Haba dakta, akan wane dalili zaka ɗauki karan tsana ka ɗora min ni da ƴarka?
Kar ki sake cewa 'yata ba 'yata ba ne, kin san inda ubanta yake.
Kin ji daɗi. Hankalinki ya kwanta. Kin raba ni da abokina. Kin zo kin jefa kuma karan tsana tsakaninsa da matarsa. Kin sa yanzu ya tsane mu, shikenan. Hankalinki ya kwanta. Wai kin ke shin wai tukunna wa ya baki izinin fitowa ki zo nan gidan ba?
Tambaya kake ko neman sani? Ashe har kana da bakin da zaka iya banna ta'asan da kuka daɗe kuna shukawa? Ta yi yabanya, ta yi ‘ya'ya, sannan kuma ta yi ƙwaya. Sai me?
Kar ki sake ki ƙara danganta ni da yadda ubanta yake gudunta. Ga ubanta nan. Kuma shi kanshi ya guje ta. Saboda kar ki ƙara danganta ni da ita.
Kamare ni?
Eh, na mare ki.
Wallahi ƙarya ka sha ƙarya. Ni walki ce daidai ƙugun kowa. Yanzu ina da ƙarfi na. Wallahi baka da wani sauran mutunci, miyan bacci ya fi ka mutunci a idona.
Ke kuma za ki iya tafiya gida. Duk wata alaƙa da ke tsakanina da ke.
A gaskiya irin rayuwar nan da muke mutum ni gaskiya fa ta fara isa na wallahi.
Gaskiya.
So nake yanzu a ce in samu mace kyakkyawa, fara ko chocolate color, mai jiki mai kyau, kyakkyawa wacce irin zan samu na aura wallahi.
Gaskiya abu ne mai kyau, amma wannan siffofin da ka lissafa kai ma kana da irin su dai.
Kai ka manta fa abokina, na riga na gaya ma duk wa'annan rayuwar da aka yi a baya, na gaya ma cewa insha Allahu ba zan ƙara maimaita su ba. Ya riga ya wuce wannan rayuwa. Yanzu ana so ne a ɗauko sabuwar rayuwa a ɗaura.
Gaskiya ne, wannan abu ne mai kyau kuma akwai daɗi. Amma wallahi bari ka ji, ni a yanzu in ga mace da ta mun a yanzu to ban ɗigo ba ɗaura mana aure.
Ah to ba shine magana nake gaya ma ba Alhaji. In dai mutum zai samu mace kyakkyawan mace ya same ta lafiyayya ka ajiye a gida shikenan ai. To akwai wani abu da ya rage kuma? Ai babu ai. Shekaru zan fara za ka ganin zaman fara ajiye mutane duka.
Ni wallahi gashi har na gaji.
Ai dole zaki ce kin gaji, duwa ya ja mana in baki ba. Sai fa da na ce miki ki bari idan mun dawo mu biya, amma kika ki jin magana.
To, ni fa daɗi na da ke gajen haƙuri, idan kika yi haƙuri za mu samu abin hawan nan. Wai me yasa ke da saurin ƙosawa ne?
A'a, yanzu fi sabilillahi kin san dai wajen nan ba wani ni rabu da ni, kin san dai wajen nan ba wani abin hawa ake samu da wuri ba, kullum in muka fita sai mun makara fi sabilillahi.
Yanzu nan ba muka ga maganar da kai raka dan Allah ya ji abin da ke so da kai ka tana da addu'a. Allah ya sa na samu mace irin wacce raina yake so, kyakkyawa wacce zan aura.
Eh, yana da kyau kyan, amma a haɗa da hali.
Eh to hakan ne, amma dai kyan ka san ni na son kyau sosai. In aka samu kyan shi halin ko a hankali ne ka yi ƙoƙari ka saisaita mutum ai.
Gaskiya ne. Ni ma ɗin dai ba na ƙi kyan ba, amma dai na fi son hali. Wallahi na fi son hali saboda ka san ita rayuwar nan fa abubuwa za ka ga suna faruwa wani lokacin sai ka dinga tunanin irin abin da kake so ka ɗaura mutum saɓanin abin da yake tunani a maka. Ko ba haka ba ne?
Ka mago tare.
Ulu. Wannan yasa sai kana da ƙarfin jari za ka iya mallakansa. Shi yasa ma na taho da dillali saboda a shirye miki da kuma kuɗaɗen mako.
To shi kenan. Sadaka abu ne mai mahimmanci. Na haka gashi na kai ma na baka sadakar ƙawata. Abokinka sai ya zama shaida.
Mata a ce ka mai da hankali akan maganar aurenmu, ba wai ka tsaya kana dogon tunani ba.
Ba ni da wani buri a rayuwata da ya wuce ki dawo ƙarƙashin iko na, Nasirin. Ina son ki Nasirin fiye da yadda nake son komai a duniyar nan. Babban burina a duniya shine na aure ki, ki zama matata. Saboda ke ce kika cancanta da ni, ke ce irin macen da nake so.
Kana so ka ce min wannan ne dalilin shiga damuwarka?
Dan na faɗa miki damuwar da ke cikin zuciyata, ai bai kamata ki razana ba. Kamata ya ce ni da ke mu zauna mu fahimci juna ni da ke, ko ba haka ba? Ko na faɗa miki wani abu da bai kamata in faɗa miki ba ne?
Barista, kana so ka ce min abin da kake faɗa, ka san abin da kake faɗa? Kana so ka ce min abin da kake faɗa shine dalilin shiga damuwarka?
Zuwa na yi saboda ina da abubuwa da yawa a gabana, ina so mu yi magana maganar nan. Ina so ki faɗa min dalilin da ya sa abokina doctor ya tsane ni, ya ƙi fahimta ta.
Da ansan wannan tambayin taka, amma ka je ka samu matanka domin ita tana da ansan wannan tambayin naka. Kar ka manta ta taɓa kama ni da kai.
Nan ma ɗin ka biyo ni ne? Ka biyo ni kamare ni, ka tsinka min jaka a idon mutane?
Na zo ne in ji dalilin abin da yasa da zaki dinga yi min ƙazafi ba tare da kina da wata hujja mai ƙwari a hannunki.
Au, Allah ko? Ai ba ni ya kamata ka mama wannan tambayan ba. Ka fi sanin kowa inda za ka samu wannan amsa.
Ban gane abin da yake faɗa ba, kar ki raina ma hankali, ki mun magana ne zan fahimta.
Sai ka ɗauki matakin gaggawa kafin ruwan ya kafce. Salamu alaikum.
Inda na karai da yaron nan, tunda ya shigo da magana Yahudanci kafin auren ku.
Ni Umma, ba ma wannan ba ne ya fi. Kawai Umma ni abin da ya dame ni har yau bai fito fili ya nuna min zarginsa a kaina ba. Amma lokaci ɗaya fa Umma ya biya tsane ni, ni da ƴata.
Ki ƙyale shi, ƙarar shi za mu yi.
Wata kuma Umma.
To ko baki da gaskiya ne?
A'a Umma, ba wai haka ba ne, amma da mun bi abin a hankali kamar zai fi.
Kina ji da zancen ki, ni na san abin yi. Bari malam ya dawo.
Haka ne Umma, amma ba wai yana nufin cewa ko ni ina ɗauke da cutan ba ne, ko shi yana da shi. Kawai yana so ne a mana gwaje-gwajen ƙwayoyin halittarmu, saboda mu gane cewa ko da a ce za mu iya haifan ɗa mai wannan cutar, sai mu san ta yadda za mu yi mu ɗauki mataki.
Ki lalace rufe min baki, me kika sani da rayuwa? So yake ɓata miki suna, ko ya miki ƙazafi. Wataƙila dama can ba auren ki zai yi ba. Baccin haka, ina ke na cutar ƙanjamau ko ciwon sikila.
Haka ne Umma, amma ba wai yana nufin cewa ko ni ina ɗauke da cutan ba ne, ko shi yana da shi. Kawai yana so ne a mana gwaje-gwajen ƙwayoyin halittarmu, saboda mu gane cewa ko da a ce za mu iya haifan ɗa mai wannan cutar, sai mu san ta yadda za mu yi mu ɗauki mataki.
Eh, haka ne kuma fa. Ɗawainiyar ciwon yana da yawa. Kusan ba a cin gajiyar 'ya'ya masu wannan ciwon. Kuma duk da haka, sai na ji ta bakin malam. Don ka a yi wa Allah shishigi.
Ai ko ke ma kin san dole ya gane. Mutum ya fi kokonto irin wannan?
To yanzu don Allah menene abin yi?
A abin ne kawai ki gaya mana ubanta. In ya so a kai masa ‘yarsa kowa ya kama kansa.
Ƙwarai kuwa. Yanzu haka ga ta can kwance, jikin ya yi zafi. In baccin tausayi irin na rai, da kuma ta jikinki ta fito. Ban ga abin da zan yi da shegiya ba. Ko ki gaya mana ubanta, ya zo ya kai ta asibiti, ko ki je ki rungume ta, ku ci gaba da kuka ga ta can za ta mutu.
Safna, Safna, ba ni na halicce ki ba. Ba zan baki ki mutu ba in har ina da yadda zan yi Safna. Tunda ba a gantali na same ki ba. Ina roƙon Allah Ubangiji ya nuna min yadda duniya za ta daina zargina akan abin da ban aikata ba. Safna, Safna kan ki mutu ki bani. Umma, Safna.
Ba ni ata. Ki bani ata in je in neman mata lafiya domin ni nake da haƙƙin neman mata lafiya a rayuwarta, ki bani ita.
Kai haƙuri, ba zan iya rabuwa da Safna a wannan lokacin ba.
Ki bashi yashi.
Tabbas ko idan na bashi ita, dole duk inda ya saka kafa ni ma nan zan saka tawa.
Me ke faɗa ne? Safina ƴata ce ba, ko kina da ikon kula da rayuwarta ne?
Tabbas Safina ba ƴarka ba ce. Sai dai ba mu da haƙiƙanin tabbacin yadda aka same ta. Domin har yau ta ƙi ta gaya mana waye ubanta.
Dama ni abin da nake so in ji daga bakin ki kenan. Hujja dai da shaida na riga na same ta. Sannan wani abu kuma dama shi uban ya amsa cewa ‘yarsa ce.
A'a, ba haka ba ne. Domin babu dalilin da zai sa Nasirin ta rufa wa barista asiri in dai har tana da tabbacin shi ne mahaifin Safina. Kuma ba dalilin da zai sa ta hana shi ƴar shi. Musamman a irin wannan hali da take neman mafita.
Na riga na yanke hukuncin da ya kamata. Abin da nake son ji kuma na ji. Saboda haka sai an ji.
Sai an jima.
Hajiya, a haƙiƙanin gaskiya kin wulaƙanta ni, kin tozarta ni kuma kin ci mutunci na. Ke da ƴarki. Duk irin ƙoƙarin da nake yi in nuna muku hanyar gaskiya, in muku tarbiyya, amma sai da kuka wulaƙantar da tarbiyyan gidan nan.
Kai haƙuri malam. Wallahi na iyakacin bakin ƙoƙarina. Amma abin ya ƙi. Ka bari ta zo sai ka ji ta bakinta.
So nake in ji daga bakin ki. Saboda ina so in samu ƙwararan hujjoji. Menene ya sauya ranar amarcinki daga farin?
Ke amana ce a gare ni, tunda kina matsayin ƴa ce a gare ni. Kuma ko me na ga kin yi mara kyau, zan kira ki kuma in tsawatar miki. Kin ga yanzu gashi a sanadiyyan wannan abu ga irin halin da kika jefa mahaifiyarki a ciki. Tana can a kwance ba lafiya. Nasara, ki ji tsoron Allah da ya halicce ki. Ina son ki gaya min gaskiya. Shin kina da hujja ne ko kuma menene dalilinki da yasa kika yi wa mijinki irin wannan shaidar?
Mijina baya da lokaci ne. Kullum yana hanyar zuwa gida suna Nasrin. Baya yaba kwalliya na. Balantana ya ci abinci na. Kuma idan ya dawo daga gidanta, a gabana zai kira ta, ya dinga waya da ita kamar matar shi.
Bayan wannan, Nasara, babu wata hujja kuma da kike da ita?
To, a rana na ƙarshe da ya fahimci cewa mijinta ya gane kuma yana zargin su, sai ya dawo gida da wuri. Ita kuma sai ta kira shi ƙarfe 2n dare, kuma sai na hana shi fita. Hakan ya sa muka yi faɗa da shi sosai.
Amma kin san matsayin shaidar zina kuwa a addinin Musulunci? Barista, na ji daɗin zuwanka, kuma tambayar da nake so in ma, don girman zatin Allah, don darajar wadda muka taru a nan don raya sunnarsa, mai ka sani dangane da zargin da ya faɗo kanka? Wa alaikum assalam. Lafiya.
A gaskiya baba ina son Nasirin. Ina son Nasirin so na haƙiƙa. Ko abokina ya san haka. Shaiɗan ya yi nasara a zuciyata sosai wajen ƙoƙarin ƙawata min ita da sa mun son surarta da ganin fuskarta a kodayaushe.
Sanadiyar haka na cutar da matata. Na gallaza mata sosai, na tauye mata wasu haƙoƙinta da yawa. Hakan ba wai ita dan ba na son ta ba ne ita, amma soyayyar da nake ma Nasirin ne ta fi tata. Na yi iya bakin ƙoƙarina domin in cire ma kaina wannan abun, amma shaiɗan ya rinjaye zuciyata akan wurin kullum in dinga ganin kyanta fiye da komai a duniyar nan. In je in ganta, in zauna tare da ita, in yi magana da ita, in ganta kawai shine kwanciyar hankali. Amma in ban da wannan, wallahi ba wani abu da na sani akan wani abu da wani zargi da ake min.
Ƙarya kake yi. Ni ina da hujjojin da zai tabbatar min da haka.
Me hujjarka?
Ha? Ya za ka ce mai hujjata bayan kai ka san cewa na san me kake yi?
In kana da hujja ya ka fito da ita a gani ai. Me hujjarka? Ga ni ga ka ga ta ai.
Doctor, yanzu lokacin ka ne. Muna jin muna sauraron ka, ka bayyana mana da hujjojin da kake da su wanda zai nuna cewa kana zargin su.
Na yi mata uzuri bisa rashin samunta budurwa da na duba ga yadda ci gaba da aka samu na binciken kimiyya. Ba dole ba ne sai an yi alfasha mace za ta iya rasa budurcinta. Bincike kuma da na jini shine babu yadda za a yi a ce ni da matata mu haifi ɗa mai cutar sikila. Awon da na yi ya tabbatar min da cewa sai dai idan jinin barista ne da nata shi ne kaɗai za su haɗa su haifi sikila. Wannan shi ne hujja.
To, na ji dukkan maganganunku kuma na gamsu, kuma na yarda cewa dukkanku kuna da gaskiya. Wato banda mutum ɗaya, wato Nasrin, saboda ba ta da wani hujjan da za ta gaya mana cewa ba ta san wane ne mai ɗaya daga cikinku ba.
Ina yarda kowa na da gaskiya. Kuma na yarda cewa duk ni na haddasa wannan fitintunin da ake yi. Amma ni ma ba yin kaina ba ne. Don haka shi ma shaida ne. Na rasa budurci na a daren aure na, a ɗakin mijina, a kan gadon shi. Sannan kuma shi ne ya haƙa ramin da muka binne haka.
Kin shiru. Yau ko da gawar ki ce sai na aiwatar da abin da nake so, sai na biya buƙata ta haka. Yau ne rana ta ƙarshe da in har na bari ta wuce ba zan samu wannan irin rana ba. Don haka ke ce har da ɗaukan wani hoto ki da wani ƙato kuna ɗorawa Instagram, Facebook da WhatsApp. Ba zai taɓa yiwuwa ba yadda ke kika ƙara bayyana min da surarki a zahiri.
Hajiya, kuma ki duba ki gani don Allah. Za ki ga yarinya za ta sa hijabi kamila, mumina, shiga irin na addinin musulunci. Amma yau dan an ce za ta yi aure, sai ta canza wani irin shiga, ta yi irin shigan mutanen can. Kuma mu iyaye muna kallo ba ma tsawatarwa. Me yasa irin waɗannan abubuwan ba za su dinga faruwa ba? Dole ne irin waɗannan abubuwan su dinga faruwa. Ya kamata mu sa ido a 'ya'yanmu. Ba wai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu su ba ne kawai kamar dabbobi. Komai na jikin mace Allah ce tsiraici ne, amma banda tafin fuskanta da mene da ɗan yatsunta. To irin waɗannan shigar da suke yi ranar ɗaurin aure, waye zai gansu bai yi sha'awa ba? Gaya mu.